Fatiha salatul Fatiha. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وجاز أبو أبي البكر
An nisfi sadaki, ya halatta uban mace budurwa ya rangwame ga rabin sadaki wadda yarsa ta ci. Amma shi aka ce, amma masu shaida suka ce da malam ba haka ya ce ba, da ya ce wajaza afu abil mujbarati.
Na'am.
Saboda in ya ce haka, kaga karamar yarinya za ta shigo, bazawara karama za ta shigo.
Na'am.
Ko amma yanzu na ai kaga sai an hada da ita, sai an ce kuma da ita, amma da ya faɗa ka da sai shigo gaba gida. To ya halatta ubanta ya rangwame qabla duhuli wa ba'da talaqi, ko?
Na'am.
Qabla ba kafin wato saki ba, kafin qabla, kafin ai duhuli da ita, kuma bayan an sake ta. Idan mutum ya aure mace, yana cewa ya aure ta, a take ai ta ci rabin sadaki. To sai ya sake ta kuma bai taɓe ta ba. To ubanta ya samu ya ce na yafe maka rabin sadaki.
Na'am.
Wannan rabin da yarsa ta ci, tunda yar tasa mujibara ce ko ba zaura ce karama.
Na'am.
To ya samu uban ya ce ya yafe wa mijin wannan rabin sadakin, ya halatta.
ابن القاسم.
Eh, malam dan Qasim ya ce, Abdurrahman bin Qasim ya ce,
وقبله.
kai ya halatta ma qabla dalaki ma, ai nan an ce ba da dole qabla, an ce ba da dalaki ko? To ya halatta ma kafin ai sakin ma.
لمصلحة.
Amma da maslaha. Ya ga uban, ya ga shi mijin nan da mijin yana tasa hankalinsa ya tashi akan neman sadakin nan, sai ya ga yana nema ya tauye ma wajen kula da haƙƙinta, ya faɗa nan ya faɗa nan, sai ce kai an yabe maka, ai akwai maslaha ko? To ya samu uban ya ce ya yabe masa.
وهل هو وفاق؟
To da waccan magana ta Maliku da wannan ta dan Kasim su haka ce. Ai shi can Maliku cewa ya halatta qabla duhuli wa ba'da dalaki, ba da dalaki ce ko? Shi kuma dan Kasim ya ce ya halatta ma qabla dalaki ma, ba ba da dalaki ba. To idan an ce maslaha ce, wai an ce abin gufaka ne, shi Maliku da ya ce ba da dalaki yana nufin ba du maslaha ba. Amma da an tambaye shi da maslaha sai ce ya halatta ma qabla dalaki. Shi kuma da ya ce qabla dalaki, shi kuma dan maslaha, da an ce ba da sai ce ya halatta ko ba maslaha. Ashe in haka ne zancen ya zama wifaka kenan.
Na'am.
Ko kuma saɓani ne kawai, shi da ce ba da talaki ba ruwansa da matsala ko babu. To in haka ne kaga tsakanin wancan zancen da ɗan Kasim da Maliku ya zama saɓani kenan.
تاويلان.
Lil mudawwanati.
وقبله مجبر.
To uba mujibiri wanda zai wa yarsa tilas, in an ce mujibiri wanda zai wa tilas, shari'a kuma ta yadda da tilas din, to shi yake karɓar sadaki.
ووصي.
Ko wasiyi ko mukaddamul alƙali ma yana nan. Alƙali ya ce kai ka kula da yarinyar nan, to shi zai karɓa mata kuɗin sadakin ta an bata. Ko kuma wanda wasiyi uba ne masa wasici ya ce ka kula da yarinyar nan, shi zai karɓa sadakin yarinya.
وصدقا.
To da uban nan mujibiri da wasiyin nan sai suka ce mun karɓa an sace, to a yadda da su.
Na'am.
Sai a yadda da su. Ai daman shari'a su ne su aka ce su karɓa. To sai in sun ce an sace sai a yadda, amma sai dai gashi nan.
ولو لم تقم بينة.
Ko da ba shaidun da suka shaida an sace, tunda dai sun ce shari'a su suka ce ita ce su karɓa kuma suka karɓa, to shari'a ta yadda cewa ba za su biya ba, sai dai amma sai sai rantsi billahi la ilaha illa huwa, ba mi ganganci ba, ba mi sakaci ba a wajen batan sadakin, ba ganganci muka yi ba kuma sakaci muka yi ba.
وحلفا.
To su rantsi, sannan shi shari'a ta ce shikenan, ai ba sai sun biya ba.
Na'am.
ورجع إن طلقها في مالها.
In aisarai yawmad dab'i, yau miji ya koma wajen mata, kana ji ko? Idan ta samu tana da hali sanda ta bata, ya bata sadaki, ya kawo sadaki ya bata, ina ga sai ta ba wani malamin ta.
Na'am.
To a sanda ta bai tana da hali, to kuma sai suke ta bai tabe ta ba, ba ta ci rabi ba, za ta da rabi. To sai ya koma ya ce tun da sanda ta ba da kuɗin rabin, ta ba da sadaki nan gaba ki tana da hali, to yanzu sai ta biya, ko da a yanzu ba ta da komai, sai a tafi ana binta. Ai an gane ko? Ashe aka si kuwa da sanda ta bayar, kana ji ko, ba ta da komai, sai ta ba da sadakin.
Na'am.
To idan ya sake ta bai taɓe ta ba, sai yanzu ya zo karɓar rabin sadakinsa, sai ya ce yanzu ai kina da hali, sai ta ce to ai sanda na bayar sannan ba da hali, to wannan musiba ce ta faɗa miji, ba za a biya shi ba. Ko da yanzu ko tana da kuɗin, aka ce a Mariya ɗanta take.
Na'am.
Ba su ne ba ita ce da ta fi kowa kuɗi a mata ba? Ko ita ce ta ce tun dai tana sanda ta bayar ba ta da kuɗi, to yanzu ba za ta biya ba.
Na'am.
Tunda sanda ta bayar ba ta da shi.
Na'am.
وإنما يبرئه شراء جهاز
Shi fa wanda ya karɓi sadaki, wanda shi aka ce ya karɓa ya karɓa ɗin nan, ba abin da zai kuɓutar da shi sai ya kashe shaidun da suka shaida cewa ya sai kayan ɗaki ya danka mata. In yi wannan shikenan ya kuɓuta.
أو إحضاره بيت البناء.
Ko kuma a'a, shaidu suka shaida ba shakka mun ga kayan a gidan, muka ce wannan fa kayan, aka ce ai babanta ne ya kawo mata na kuɗin sadakinta, shaidu suka shaida, shikenan wali ya kuɓuta.
أو توجيهه إليه.
Kai ma ba ma haka ba, suka ce ko taujihi ne ma, aka ce kai ku ne kun ga kayan an.
وإلا.
To idan ba mujibiri ba wasiyin nan ba muqaddamul qali, falmaratu, sai mace ta ce a bani sadaki na da kaina, sai ta zo ta karɓa da kanta, ba da shi kunya ta yi ba, shari'a ce ta ce ta karɓi kayanta da kanta.
فالبراءة. وإن قبلا.
To idan kuma yawan haka kawai wani ajnabi dan karambani sai je karɓi sadaki ba sa shi ba.
اتبعته.
To sai ta je ta ce ba ni kayana, shi wanda ya je karɓa din.
أو الزوجة.
Ko kuma ta koma wajen miji ta ce kai miji to ba ni, ka je wajen sa ka karɓa. Wanda ta inda ta fi sauƙi sauƙi ba zan za ta koma ba. In ta ga wannan zai iya biya ta je wannan, in ta ga ba zai iya ba ta koma miji ka ce ka bani sadaki na, kai ka je wajen sa wanda ka ba ka karɓa.
ولو قال الأب بعد الإشهاد بالقبل لن أقبله حلف الزوج في 10 الأيام.
To kuma yau an daura aure sai aka zo ana magana cewa fa uban mijin nan bai ba da sadaki, sai uban shi ana karɓa. Bayan an gama hayaniya sai ya zo ya ce da miji kira kai ina sadakin nan sha baba ba na ka maka bai ce a'a dama ai rufa maka asiri na yi. To in dai misalin kwana 10 ne ce kafin na ya shigar da ƙarin kwana 5 ma, in dai tsakanin mun musan da ake wannan magana da ɗaurin auren bai wuce kwana 15 zuwa ƙasa.
نعم.
Ka gane ko? To miji ya rantse billahi lazi la ilaha illa wa na baka. Shi kuma ba da ya ce a bashi ya ce to kuma gobe ka kuma ba ka ce ɗanka ba ne, gashi maka rana kai masa dare maka rana. In ko ya kai kwana 16 ko rantsuwa ma ba zai ba. Na ce in an kai kwana 16 bai hau da 15 ba, to ko rantsi ya uban sirkin nasa ma ba zai rantse ba. Shi kenan ce ya shi kenan ya riga ya baka, tunda ya ce ya baka ya baka, ba ma sai ya rantse ba. Na'am.
فصل.
Rabi insha Allah.
إذا تنازع في الزوجية.
To idan aka yi jayayya tsakanin mata da miji a cikin auratayya, shi ya ce ya aure ta, ta ce baka aure ni ba, ko ita ce na aure ka, ya ce ni ban aure ki ba.
ثبتت ببينة.
To aure ya tabbata sai a kawo shaida. Wanda duk yake ko ya ce bai yadda ba sai in miji ne ya ce ta ce bata yadda ba sai ya kawo shaida, in ita ce ya ce bai sai a ce ta kawo shaida. Duk kowanne yake musu sai a ce shi wanda yake tabbatar da an yi ya kawo shaidarsa.
ولو بالسماء بالدف.
Ko da shaidun fa aka ce kai ku ne shaidun wani ya auri wance, suka ce a'a mu ba gani muka yi ba, muna zaune muna hira sai muka ji ana kaɗa ganga, muka ce ina ne ake kiɗan, aka ce wani ne ya auri wance, shaida ta tabbata. Shaida sama kenan, aure yayi, an samu shaida sai a tabbatar da aure da wannan.
والدهان.
Ko kuma a'a suka ce a'a mu ba auren muka gani ba, gani muka yi sai muka haƙi ya tashi, muka ce a wancan haƙin lafiya, sai aka ce ai wani ne ya auri wance ake walima, shi ma shaida sama ti ma shaida ta yi, sai a karɓi wannan shaidar a tabbatar da aure.
وإلا.
To idan wanda ya ikirarin ya ce an yi aure, ko miji ko mata, sai aka ce ka shaida ya zama ba shaida, A to ba rantsuwa.
فلا يمين.
Ka san a babin aure idan a ba tabbatar da aure sai da shaida guda biyu. Kuma ita ka'idar rantsuwa a babin ciniki, idan mutum ya yi da'awa ka ce shaida ba ya da shaida, to shi wanda ake kara zai rantsa ya kuɓuta. To banda babu wanda aure, idan an ce mutum ya ce ya auri mace, aka ce kawo shaida, ya ce ba shi da shi, to ba za a ce matar ta rantse ta kuɓuta ba, sai a ce in kana da shaidu ka kawo, in babu ke ta shi ki tafiye ki. Haka aka sima idan mata ce ta ce ta auri miji, sai ta ce aka ce ta kawo shaida ba ta da shaida, sai a ce to in tunda baki da kai tafiye ka, in ta samo ta tabbatar da auren. Ba za a ce ka rantse ka kora da wata ba, ba wannan rantsuwar.
ولو أقام المدعي
Kai. Shahidan ma a nan ko da shi mai kara ya mai da'awa ya kawo shaida ɗaya, da mijin ya ce ya aure ta ya kawo shaida ɗaya, ba shi da na biyu. To tunda ba shi da na biyu, ba za a ce ya rantse ya hada da wannan ya tabbatar da aure ba, ba za a ce mata ta rantse ta kori wannan shaidar ba, ba ruwan mu, sai a ce in kana da na biyu kawo, in ba ka shi ke yi tafiye ki. Haka ma ita ce ita ma.
وحلفت معه.
Amma kuma yau da ya ce wahala fa ne da sai fi mana kowaye ma, ko miji ne ko matar. Amma yana ya nuna kamar mata ce wai, to ko miji ne ko mata, duk wanda ya kawo shaida ɗaya, ba an ce ba yadda ba. To idan kuma yanzu matar ce ta mutu, ai gado zai yi, to sai ya rantse da wannan shaidar ya ce ya tabbata ya aure ta, a bashi gado.
وورثت.
In mace ce ita ma ta rantse da wannan shaidar ta gaji mijin nata ita ma da wannan shaidar. Shi za ka ji da ya ce wahala fa sai kowanne ya shiga, ko mijin ne ko mata, duk wanda ya mutu ɗaya zai yi gadon ɗaya da shaida, amma ba za a biya sadaki ba. Aka ce a to ya kuma yau nan shi rigima shi haka a ce za a gado, aka ce ai shi sadaki muƙabilin tamattu'i ne na jin daɗi na mace. To tun da sanda ya ce baya aure, sanda aka ce ya ce bai aure ta ba, ai sannan A lokacin tamattu'i ne, sai bayan ta mutu ne ya ce ya aure ta kuma zai gado. A lokacin ai samu wannan, saboda haka ba za a ba sadaki da za a bayar. Ɗayan gane? Shi sadaki muƙami da tamattu'i, to sanda ta ce ya aure ta, ya ce shi ba aure ta ba. Ita ba ai ba ikirarin bai tabbata ba, kuma shaidar tasa ba karɓa ba. To sai bayan an mutu ne aka ce zo ya karɓi zai gado, to gado zai, amma ba zancen ba za a ce sai ya kasa sadaki ba kuma. Haka in ita ce ba za a ce a bata sadaki ba. Ba zancen sadaki yana.
Allah saka.
وأمر الزوج باعتزالها لشاهد ساهن زعم قربه.
Mutum ne shigo kotu da matarsa suna zaune a kujera tare. Sai wani mutum ya zo ya ce, to ranka dai, wannan mutumin da ya zo na matan nan, matan nan ba tasa bace, mata ta ce. Aka ce kana da shaida? Shi yana da shaida. Sai zo da mutum guda ɗaya. Yace ɗayan fa yana ina? Sai ya ce kai matsa da kusa da ita to. To ai mun fara ganin ba tasa bace. Sai mu tashi da kusa da ita da yanzu idan zama kusa, ai mata wani ce, mun fara ganin alama. Sai ne sance ta.
فإن لم يأت به.
To shi wannan fa, kana ji ko? Shi wannan mijin da yake ƙara cewa matarsa ce, ba ya ka shaida ɗaya ba, bai ka nabi ba? To in bai zo da nabiyin ba, ba rantsuwa tsakanin mijin farko da mata.
فلا يمين على الزوجين.
Shi ita mata ba za a ce ta rantse ta kori wannan shaidar ba. Shi kuma za a ce ya rantse ya tabbatar da aurensa ba. Ai mun faɗa da ba hada da rantsuwa. Shi mijin farko ba zai rantse ba. Dama shi namiji biyu ce kallon ku nake yi. Ni mata ta zan tafi da ita. Tunda namijin farko bai da shaida, ba zai hada da rantsuwa ba, matarsa ba ta ina ruwansa. An ce ba wanda da in za a rantse din maza kansu da rantsuwa za ta samu. To ba wanda zai rantse. Sai miji kawai ce ya ɗauki matarsa su tafi su.
وأمر بانتظاره لبينة قريبة.
To an yi horo a saurara wa miji idan ya ce yana da shaidu a kusa, kuma ba zai cutar da matar ba. Za a daura mata aure, sai ce a'a kar a yi, mata ta ce ina da shaida. Suna yana ce ga su nan, bari in je bakin kasuwa yanzu nan je in zo da su. To a dan saurara a gani, in dai saurara ba zai cutar da mata ba sai a saurara. Amma an san zai cutar da ita, mijin shi zai a ce sai gobe ko jibi zai bayi zuwa lokaci, ba za mu ba ruwanmu, ba za mu saurara ba, sai a daura mata aure.
ثم لم تسمع بينته إن أجزه قال مدعي حجة.
Sannan kuma idan shi wannan mutumin da ya ce yana da shaida, ya ce ya je bai kawo ba, ya kuma zuwa bai kawo ba, alƙali shi kai mun gaji da kai ka jigo. To ko gaba ya samo shaida ya zo da su, ba za a tada auren ba. Tunda alƙali ya gaji da ya ce mun gaji da kai, mun shikenan, ke kai ɗauki matar ku tafi. To ba za kowa ya zo da su aure sai a ce ba ruwan mu, alƙali zai ce ba ruwana.
وظاهرها القبول.
Amma zahirin mu da wani an ce za a karɓi shaida ta a ina?
إن أقر على نفسه بالعجز.
Idan shi akan kansa ne ya ce alƙali tun na kasa kawo shaidar nan, na gajiya. Ka gajiya ce na gajiya, sai alƙali ce to kai je ka tafi da matarka. To duk ran da ya samu shaidu sai ya tada auren. Tunda ai shi gajiya da kansa, ba alƙali ne gaji da shi ba.
وليس لذي ثلاث تزويج خامسة.
To yau kuma shi wannan mutumin yanzu da ya kawo ice matarsa ce, ba mun ce je ka shaida ba, ba yi da shaida. Aka ce shi mai mata ya tafi da matarsa, sai kuma ya kawo wata mata zai aura bayan yana da mata uku a gida, sai muka ce ah, kuma ta biyar za ka yi? Ce a kamar ya tafi, ah, wancan adawa ka ai matarka ce, alƙali ne bai baka ba. To kuma yanzu ai a tunda kai ba shari'a ce ta yi ta kashe maka, ce kai ba a baka ba ne saboda alƙali bai gamsu da shaidar ba. To ai a wajen kai matarka ce, huɗu kenan, yanzu kuma za ka aure ta biyar? To ba mai yadda ba za a aure ta biyar, sai mu ce ta biyar za ka yi kenan.
إلا بعد طلاقها.
Sai dai ya ce to za su ki waccan ɗin ko kuma a cikin ukun ne ya saki wata. Sannan zai ɗaura aure da wannan. In ba haka ba za mu yadda sai a ce za a yi ta biyar.
وليس إنكار الزوج طلاقا.
To idan mace ta ce da mijina ya ce "Ah, ni ba mijinki ba ne." To wannan ba saki ba ne. Sai dai da aka tambaye sai ya ce shi wannan kalmar da ya faɗa saki yake ne. To ai wannan mun faɗa maka a can baya. Duk kalmar da mutum ya faɗa man ya saki yake ne sai a karɓa. Amma ya ce shi ba saki yake ne, ba saki ba ne. Yanzu da aka zo aka tabbata ko matarsa ce, sai a ce shikenan na baka ta kama ka kuma ka tafe ta. In aka kawo ta kawo hujjar cewa ita matar ka ce din. To shikenan aure ya tabbata. Sai dai malamai suka ce sai dai idan shi mutumin, ai an gane ko, zuciyarsa ta ba mutum ne mai mantuwa ba, amma ya kasa duk tunanin duniya yadda aka ba wannan auren. Amma mutum da ya san yana da mantuwa ya ce wallahi ni dai ban tuna ba, amma ka san mutum ne mai mantuwa. To shine aka ce in aka kawo shi da aka tabbatar, to sai a ce to shikenan ka ba da nafaka kuma ka yi tabunta. Amma idan shi ya san tabbas bai da wannan, amma ga shaidu sun tabbatar da haka, to shaida za ta bashi mata amma sake daura aure. Na shi sai an sake daura aure. Abinda za a yi kenan.
Allah saka.
ولو ادعاها رجلان.
To yau kuma mutum biyu da suka tadda mai sai kace wannan ya ce mijina, ta ce oh ni ba matanka bace, mata ta ce ba ni ba kai ba mijina ba ne. Ɗaya ya ce shi ma haka ce a'a.
فأنكرته.
Duk ta ce ba mijinta ba ne, ko kuma ta ce duk eh duk kowa ta ce su biyun duk mazajen ta ne, a'a, ko kuma ta yi shiru.
أو أحدهما.
Ko kuma ta duba ta ce kai Alhaji kai ne liman, matsacin ba kai ba ne.
Saka.
Ta ga Alhaji. Da duba Alhaji ce shine ma wata ce ta kori liman.
وأقام كل البينة.
Sai kowa ya je da shaidunsa cewa matarsa ce.
فسها.
Duk sai a bata auren nasu baki da tunda kowa kawo shaida matarsa, sai a bata auren.
كالوليين.
Kamar mutum ne mace ta ba wa waliyai guda biyu, ta ce wani in ka samu miji ka ɗaura mun aure ne. Ta ji shiru, ta kuma kira ɗayan ta gaya masa, sai suka je suka ɗaura mata aure rana ɗaya, lokaci ɗaya. Aka kasa tambaci, aka kasa wanne na farko, wanne na biyu, babu, sai a bata auren gabaki ɗaya.
وفي التوريث.
To yanzu kuma a yi gado.
بإقرار الزوجين.
Da ikirarin miji da mata.
غير الدار.
Ba baki ba ne, yan nan garin ne suka ce sun yi aure, mu ba mu taɓa sanin sanda aka auren ba. Duk wanda aka tambaya mutanen ku suka ce ba su an yi ba. To yanzu tsakanin su a yi gado.
والإقرار بوارث.
Ko mutum ne ya ce ina da wani magaji.
وليس سمى وارث.
Amma shi ba fa da shi magaji matabbaci. Mutum ne ya zo ce wani fa ni magaji na ne, amma sharaɗin da ya ce magajin nasa ce ɗan uwansa ne, ba sha inda ya ce wannan ɗana ba ne ko babana ne, wannan ko saɓani babu, sai a bashi gado. Ayan gane ko? Amma ce ai wannan ɗan uwana ne, kuma duk bai nan ba wani magaji sai wannan mutumin da ya faɗa. To yanzu mu ba mu san sanda aka ya zama ɗan uwansa ba, a bashi gado ko ba za a bashi ba, shine hilafu.
خلاف.
Amma in ya ce mata ta ce mijina ne, ko ya ce mata ta ce, ko ya ce ɗana ne, ko ya ce ubana ne, wannan ko saɓani babu, tunda ba wani magajin.
بخلاف الدار عين.
A sabanin ko in baki da suka zo suka ce sun yi aure, to adam ba mu san da suka yi ba, wannan sai su gado, wannan ba wani saɓani, tunda suka ce a can inda suka je a zaman kurmi da muka yi a nan muka yi auren suka faɗa, sai a kenan sai a tabbatar da aure, a ba su gado.
وإقرار أبوي غير البالغين.
Ko kuma ikirarin wani iyayen wanda suke ba baligai ba ne, yara ne kana suka ce ai yaran nan sun yi aure, to gaba ɗaya suka mutu ko ɗaya yana nan, shi ma wannan sai a yi gado.
وقوله تزوجتك.
Idan mutum ya ce da mace na aure ki, sai ta ce a mace ce eh haka ne, aure ya tabbata, aure ya yi.
فقال بلي. أو قالت طلقتني.
Ko kuma ta ce amma aka sake ni ayi, sai shi ma aure yayi, sai a ce ka shaidun saki, amma dai aure yayi.
أو خالعتني.
Ko kuma ta ce na ta ce ai na aure ka, yace ai kin min hul'i, sai a ce aure yayi, to kawo shaidun an yi maka hul'in, kuma kai miji ne zai kawo yau, amma dai aure ya tabbata.
أو قال اهتلأت مني.
A ina? Fi jawabi?
في جواب دلقني.
Mace ce ta ce da miji sake ni, sai ce ai talati minni, ai kin yi hul'i a wurina. To tunda ya faɗa ka, ashe ta tabbata matarsa ce, kuma sai a kuma zancen hul'i, kuma a tabbatar an yi hul'in.
أو أنا منك مزاهر.
Ko kuma ta ce sake ni, sai ce ai ana muke, duk aure ya tabbata, domin ba a cewa da mata an mata zihari sai matarka, ashe aure ya tabbata, shikenan kuma zihari sai hauka ya zauna.
أو حرام.
Ko ya ce an ta haramun, duk aure ya tabbata dai, kuma sai a ce sakin haramun kuma ya koma saki uku kenan.
أو بائن.
Ko ya ce an ta ba'inin, duk dai aure ya tabbata a cikin waɗannan lafaza.
لا إن لم.
Ba inda ba amsa ba, ya ce na aure ki ta shiru, ko ita ce na aure ki ta shiru, ba wanda ya amsa, aure bai yi ba tunda ba wanda ya amsa wa ɗaya.
أو أنت علي كزهر أمي.
Ko kuma da ya ce na aure ki, sai ce anta alayka zaru ummi, aka ce to me ya raba wannan da wancan kuma? Aka ce ai akwai farki, shi wancan ya ce ana minki muzahirun, ba wanda yake gaya mata ba wani, ba a faɗa wannan kalmar sai ga mata, amma anta alayka zaru ummi wanda ba matarka ma za ka iya gaya mata haka. Shi yasa wancan ya zama aure yana nan, wannan kuma auren bai tabbata, aure bai dan ya faɗa ka aure bai tabbata ba, saboda ana gaya wanda ba matarka ma za ka iya ce anti alayka zaru ummi, za ka iya gaya mata haka, amma ana aminki muzahirun, to wannan mata ake gaya wannan, shi zai farkin wannan da wancan.
Saka.
أو أقر.
Ko kuma yau miji ya kirari ya ce matata ta ce ni ne ni na shi na aure ka.
فأنكرت. ثم قال نعم.
Sai aka ce ke da Allah saka ne wannan gidansa ne, ta ce a mijina, sai ce ke da Allah ni ma ban yi. Duk aure bai tabbata ba, saboda kirarin bai haɗu lokaci ne ba. Sanda ya faɗa ta kore, ita kuma sanda ta faɗa shi kuma ya kore, ba aure. Baro ne, baro ne. To.
وفي قدر المهر هلفا وفسحا.
Ka gan shi kuma in suka saba a kadarin mahari, a yana gani ko an saba a kadarin mahari ko a sifatil mahari ko jinsin mahari.
أو جنسه.
Kadarin mahari, mutum ne ya ce da matarsa na aure ki da dinare 100, ta ce ai 150 ne, aka kadari aka saba. Wannan kuma sun saba a sifa, ice mun yi zan baki dinare 100 Muhammadi, ta ce a dinare 100 ne Yazidi. Aka saba a sifa kenan. Ko kuma a jinsi, ice dinare 100, ce a dirham 100 ne. A kaga jinsin daban-daban ne, wannan dinare, wannan dirham. Ko kuma ce 100 wai dinare ne zan bayar guda ɗaya, ta ce akuya ce. Kaga an saba. Kafin a bina'i ne aka yi wannan aka yi samu wannan sabanin, ko ku sai bayan bina'i. Kuma yau duk faɗinsa ya kamata.
Da faɗin matar da faɗin da mijin, komai abin da ya faɗa, shi da ya ce 100n zai 100 da 100 ne aka zai yiwu, ita ma ta ce 100 abin zai yiwu. Don kai ce 100, ita kuma ta ce 100,000. Sai a ce ai na ai an san ma ka san mata bai shi ne duk ya kamata ko duk bai kamata ba. Shi abin da ya faɗa ba za a yi mata sadaki a irin wannan ba, ta wuce haka. Ita kuma abin da faɗa ta sha to da yawa, ba za a yi mata haka ba. Kowanne ya faɗi ƙasa da abin da ya kamata a yi. Ko kuwa ɗaya ya kamata, ɗaya ne ya kamata, ɗaya bai kamata ba. An gani ko? Duk faɗin ya kamata. Abin da mijin ya faɗa da mata, kowa zancensa zai yi, ko duk faɗinsa bai kamata ba, kowa ya yi ba daidai ba. Shi ya shato, ita ta shato da yawa, ita kuma shi ya koma ƙasa da yawa. Ko kuma na ɗaya ne ya kamata, ɗaya bai kamata ba. An gani ko? Haka ma ne yake, duk faɗinsa ya kamata ko duk bai kamata ba, ko na ɗaya ne ya kamata, ɗaya bai kamata ba. Duk faɗinsa ya kamata ko duk bai kamata ba, ko na ɗaya ne ya kamata, ɗaya bai kamata ba.
Allah ya saka da alheri.
Idan dai suka saba a ƙadari kuma ya zama qabla bina'i ko ba'da bina'i, di sun kamata ko duk su kamata ba, halafa wa busiha. Duk su nan zai bata auren gaba ki ɗaya, ba goma nan kowaye. Tunda dai faɗin su ya kamata ko duk bai kamata ba, to su rantse. Dan ko duk wanda yake rantse to zancen ɗayan ne. An gane ko? In dai wani ke rantse to zancen ɗayan ne, ko mijin ne ke rantse ko ita ta ki ta rantse, amma duk su rantse halafa wa busiha. Idan kuwa ɗaya ya kamata, ɗaya bai kamata ba, sai mu duba mu gani. Idan qabla bina'i ne, an gane ko? To wanda ya zo da mai shi zancen sa ne. Tun da kabla bina'i aka shi, ba nan ne kabla bina'i ba? To a nan ne kuma sai ya zama ɗaya ya kamata, ɗaya bai kamata ba, to na wanda ya kamata zancen sa ne. Idan kuma da bina'i ne, zancen miji ne, ko da ita ce ta faɗi ya kamata, ba ruwa, sai a ce zancen miji ne, amma wahala fa, amma sai ya rantse. Can ko ba wannan ko ba rantsuwa. Ayan ga kaga farkin su. To wannan yanda kaga wannan sifar, haka nan gidan yake, inda suka saba ma a sifa. Shi ya ce Muhammadi, ita ta ce Yazidi. Shi ma idan kabla da kuma duk sai ya kamata ko duk bai kamata ba, halafa wa busiya. Idan na ɗaya kamata, ɗaya bai kamata ba, idan a gidan kabla bina'i ne, wanda ya zo da mashi zancen sa ne. Idan a nan ne zancen miji ne, ko da ita ce ta zo da mashi ko ba ruwan, sai a ce zancen miji ne, amma ya rantsi. Saboda da nan da nan gidan duk iri ɗaya ne. Anan ne da farki inda aka samu jinsi. Idan sabanin na jinsi ne, idan sabanin qabla bina'i ne, faɗin su da ya kamata ko duk bai kamata ba, ko na ɗaya kamata, ɗaya bai kamata ba, halafa wa busiya. A nan gaba ɗaya haka za a yi. Idan ko ba da bina'i ne, ka gane ko? Sai zama faɗin su ya kamata ko duk bai kamata ba, ko na ɗaya kamata bai kamata ba, rudda sai a koma kuma gashi nan, sai a koma zuwa sadaqul misli. Shine nasin gashi zaka yi.
Saka.
Sai a koma sadaqul misli. Gashi nan ya ce.
Saka. والرجوع للأشبه.
To ka gane ku, shine sai ce bi kaza ma asibiti halafa wa busiha ko. To kuma yau wa ruju ne shi bai shi kuma kalbai ne. Ka san ababin ciniki, idan ka san saɓani tsakanin mai sayi da mai sayarwa, ba an ce wanda ya kamata shi zancensa ba ne? To ai shi ma nan zancen sai aka ce shi ma nan za a koma a shi ba za a koma kamar yadda ake babin ciniki, shi ma haka za a yi a nan wurin. Ka ji ɗaya a wuri kenan.
وانفساخ النكاح.
Ba ta aure.
بتمام التحالف.
Da cikar tahalibi, shi ma kalbai. Idan aka ce yau, kana ji ko? Ai yanzu ka gane ko? Yanzu ai idan a babin ciniki da zarar mai sayi da mai sayarwa sun rantse, ba kawai ba sai an je kotu ba, an ce ciniki ya ɓaci ba. To tsakanin mata da miji a wannan ma suka rantse, ba sai an je alƙali ya ɓata auren ba, kawai aure ya mutu.
وغيره.
Haka na shi ma kalbai, duk waɗannan da kalbai ne, da wancan rujuyi da tawabu duk kalbai ne, da gairu. Kamar yanzu fara rantsuwar, ai a babu rantsuwa idan aka samu saɓani tsakanin mai sayi da mai sayarwa, bayi ne zai fara rantsewa, ita ko mata ta ita za ta fara rantsewa nan, ita ce bayi a. Ka gane? A can bayi ne zai rantse sannan sai mushari, nan ko mata ce za ta fara rantsuwa sannan sai miji. Shi ne shi ma duk kamar yadda yake babin ciniki haka zai.
إلا بعد بناء.
To sai dai shi ne fa da muka faɗa a can da aka ce ɗin nan, in bayan bina'i ne, to ba nan fa qawluhu bi yamin, gashi nan.
أو طلاق.
Fil qadri wa sifati ba shine fa qawlu bi fil qadri wa sifati, za mu zo maka da shi.
أو طلاق.
Ko bayan saki ne, fa qawluhu bi yaminin fil qadri wa sifati, inda aka saba a kadari da sifa.
أو موت.
Ko bayan mutuwa aka samu wannan saɓani, shi ma fa qawluhu bi yaminin, faɗin sa ne bi yaminin da rantsuwa a fil qadar, in a cikin saba qadar da sifati. Ai da musu biyun dawa dillar musu iri ɗaya ne.
ولو ادعى تفويلا.
Kai shi ko da shi da awar tafwili yayi mijin.
عند متادي.
A garin an saba da awar tafwili, aka ce ai mun auren tafwili ake yi, ka gane ko? To ko a wannan garin ne zancen sa ne amma sai ya rantse. Alhamdulillah.
Allah saka da alheri.